Innal abdal kafir idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Idan kafiri ne ko fajiri, shi kuma yau rayuwar duniya za ta yanke, yau za a nufi kuma hanyar lahira. Nazala ilaihi mala'ikatun min sama, annabi ya ce shi ma mala'iku da su sassauko mishi daga sama, sudul wujuh, da bakin fiska, ababan tsoro, wannan zi'ati garkake, ababan tsoro, hankali kuma ya tashi kenan, shi kenan damuwa kuma ta zo kenan, ba a san ran da damuwan nan za ta sauka. Bakin ciki da kunci ya zo kenan, irin bakin cikin da bai taba kama da kowane irin bakin ciki a duniya ba. Duk yadda ka ga a duniya kana cikin wata matsala, kar ka ratsa hanya. Matsalar da za ka samu, za ka taras in ka ratsa hanya, wannan matsalar ita ce matsala. Wannan matsalar ita ce matsala, ita ce matsala, ita ce matsala. Ma'ahumul musu, su ma suna ɗauke da wani mayafi kamar linkafani daga wuta. Fayyajlisuna minhu maddal basar, za su zo wa wannan mamaci fajiri ko kafirin iya ganin ido. Summa yaji'u malakul maut, an jima kaɗan sai mala'ikan mutuwa ya iso. Malam, wannan abun yadda muke faɗa, kowa zai gani, kowa zai gani. Kowanne nazi'ati garka, kowanne nashitati nashta. Allah ya samu ga alkhairi. Idan suka zo ya zauna, sai ce ya ayyatuhan nafsul khabisa, zai ce ya ke lalacacciya, gurbatacciyar rai, ukhruji ila sakatin min Allah wa ghadab, ki fito mu tafi fushin Allah da tsana daga Allah. Za ki ga kiyayya, za ki ga kunci da damuwa. Annabi ya ce sai ta tarwatse a jikinsa. Mashi, annabi ya ce ake sawa a daka mishi a ciroran. Shi kenan bacin rai ya ƙare. Ya zo duniya ya shekara 60 ko 40 ko 50 ko 80, ya je ya shiga cikin wannan damuwa. Innamal a'malu bil khawatim. Ƙarshen rayuwa jama'a, duk yadda mutum yayi ba daidai ba, duk yadda mutum yayi ba daidai ba, in ya gyara gaba, to Allah zai canza bayan shi ma ya zama daidai da gaba. Haka Allah yake. Duk yadda ka yi ba daidai ba, kar ka kalli ba daidai ba, duk yadda ka yi ba daidai ba, in ka gyara gaba, to bayan Allah zai gyara maka. Saboda haka daga cikin shiri da tanadi da ake yi wa mutuwa shine tsayuwa da dagewa akan aiki. Kar ka damu jiya ka yi, baka san ko yau mutuwar za ta zo ba. Ka yi ƙoƙari ka rungumi ayyukan alkhairi don in ma ta zo ka samu kyakkyawan ƙarshe. Yana daga cikin alama na kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe shine mutuwa akan aikin alkhairi. Matukar mutum ya yi imani da kyakkyawar aƙida, to mutuwarsa akan kyakkyawan aiki bishara ce, bishara ce. Da kuma abin tsoro ga wadda mutuwar ta zo a hagunce, a hagunce. Wani giya ya sha, yana tangadi, ya hau kwalta, yana ta tare ababen hawa, wani mai mota ya zo ya fasa shi. Saboda haka jama'a, mu dinga roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe, mu dinga roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe, mu dage da ayyuka, mu danni zuciyarmu, mu ƙarfafi kanmu, mu dinga tuna mutuwa, mu dinga tuna haɗuwa da Allah, mu dinga tuna abin da aka cin mana a kai shine rabonmu. Kar ka Yadda kar ka yadda da miyagun ayyuka don tsoron mummunan ƙarshe.